Malam, za mu tattauna akan matsayin rantsuwa a musulunci. Me matsayin rantsuwa a musulunci?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi allazina istafa. Wa ma tawfiqi illa billah. Alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kalmar rantsuwa kalma ce ta Hausa wadda a Larabci abinda take ɗaukan ma'ana shine al-yamin, shi ake cewa rantsuwa. Jam'insa shine al-aiman. To kalmar yamin ko kalmar aiman, abinda take ɗaukan ma'ana shine wato ƙarfafar wani abu. Duk abin da yake mai ƙarfi ne ana ƙarfafarsa, to nan shine yamin. Shi sa a hannun ɓangaren daman ɗan adam akan kira shi da suna yamin ko yumna, saboda dama ta fi ƙarfi idan ka kwatanta ta da tsagin hagu. Wani abu mai nauyi da dama ake ɗaukansa. To idan aka ce yamin a cikin yare na shari'a, ana nufin ƙarfafar wani zance ko wani aiki ko wani alkawari don samar da nutsuwa da tabbaci a zuciyar wanda ake ƙullawa alkawarin ko wanda ake gaya magana. Shi isa za mu ga Alƙur'ani ya ambaci hukunce-hukuncen rantsuwa kuma da kashe-kashensu. Rantsuwa ta kasu kashi uku.
Na'am.
Akwai al-yaminul aqd ko al-yaminul kasab, wato rantsuwar da aka yi ta bisa ga niyya da ƙuduri a cikin zuciya. Sannan kuma akwai al-yaminul laghaw, wato yasasshiyar rantsuwa kawai wanda mutum ya yi ta akan harshensa. Akwai al-yaminul kadhib wa al-ghamus, wato shine rantsuwa ta ƙarya. To waɗannan kashe-kashe na rantsuwa kowannensu yana da hukunci. Idan ka ɗauki al-yaminul aqd, duk wanda ya rantsuwa cewar zan yi kaza ko ba zan yi kaza ba, to wajibi ne a kansa ya cika wannan rantsuwa. Sai dai akwai wani yanayi da yakan iya zuwa ya warware wannan rantsuwar ta hanyar yin kafara. Ma'ana za ka iya yin rantsuwa ka ce zan yi kaza, daga baya suka gano babu maslaha a cikin yin wannan abin ko saɓon Allah ne. Kamar misali mutum ya ce na rantse zan sha giya. Kaga ba za ka kafa hujja da rantsuwa ka je ka sha giya ba, ka ce ai na riga na rantse. Ko ɓata zumunci, an samu saɓani tsakanin wane da wane na zumunci, wani ya rantsuwa ya ce na rantse na daina zumunci da ɗan uwana har abada. In an zo ana ta baka haƙuri, ana cewa yi haƙuri, ku dawo ku gyara ku shirya, ana so a yi muku sulhu, ka ce ai da ba dan na rantse ba da sulhun nan zai yiwu. Ba za ka kafa hujja da wannan rantsuwar ba ka ce ba za ka yi sulhun ba, domin a sulhu birru ne, bin Allah ne, ba a kafa rantsuwa da hujja da rantsuwa cikin sabon Ubangiji mai girma ɗaukaka. To shi sa sai shari'a ta bayar da mafita akan wannan, kamar yadda ayar da ke cikin Suratul Baqara da ayar da ke cikin Suratul Ali Imran da hadisin da ke cikin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani akan ayar da ke cikin Suratul Baqara. Allah ta'ala ce la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Allah baya kama ku da laifin rantsuwar lagawu ta kan harshe kaɗai da kuka yi, amma Allah yana kama ku ne da laifin rantsuwar da kuka yi ta kuka tsurure ta a cikin zuciyarku. Ayar da ke cikin Alu Imran, Ubangiji ta'ala ce la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, ko bima aqadtumul ayman a cikin wata qira'a. Allah yana kama ku ne da laifin abin da kuka ƙudurce shi a zuciyarku kuka aikata na rantsuwa. To.
Idan mutum ya yi rantsuwa, daga baya ga abin da ya rantsuwan nan akai babu maslaha ta rayuwa ko ta addini akai, babu laifi dan ya warware rantsuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi ishara zuwa ga wannan, ki cewa duk wanda ya rantsuwa akan cewa zan yi wani abu, daga baya ya gano cewar wannan abin da zai babu maslaha a cikinsa ko akwai saɓon Allah a cikinsa, to sai ya warware rantsuwarsa ya kafara.
Ya yi kafara, na'am.
Ya warware rantsuwarsa ya kafara. Ya kafara take? Ayar da ke cikin Suratu Ali Imran, Ubangiji ta'ala ya ambaci kafara din. Na farko, it'amu asharatu masakin, fa tahriru raqaba, yanta baiwa. Ka duba ka ga yadda Ubangiji ta'ala ya sanya hukunce-hukunce masu girma a musulunci, ya alakanta su da kafarar 'yan tabawa, kamar kisan, kamar wanda ya kashe kai bisa ga kuskure. Amma sai aka zo rantsuwa ma da ɗan adam yake akan harshen ta, aka ce hukunci na farko 'yan tabawa, don a nuna maka girman haƙƙin da ke cikin rantsuwa da kuma yadda ake so ɗan adam ya kafa kafa da rantsuwarsa. In ba zai iya ba, to ya ciyar da miskinai guda 10 min awsat ma tut'imuna bihi ahlikum. Wasu malamai suka ce kalmar awsat ɗin nan tana nufin akhyar, wato daga mafi daɗi, mafi zaɓuwar abin da kuke ciyar da iyalanku. Au kiswatuhum, ko kuma ku tufatar da su. Wanda kuma bai samu wannan ba, to ya azumi na kwana 3. Wanda ba zai iya wannan ba, ya azumi na kwana 3. Allah ta'ala ce zalika kaffaratu aymanikum idza halaftum wahfazu aymanakum. Wannan ita ce kafarar rantsuwarku idan kun yi. Sai Allah ta'ala ya sanya rantsuwa a cikin jerin abubuwan da ya gargaɗi ɗan adam da su ya ringa kiyaye su. Sallah tana ciki. Allah ta'ala ya ce hafizu ala salawati was salatul wusta. Kiyaye al'aura yana ciki. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. To kuma rantsuwa ma tana ciki. Sai Allah ya ce wahfazu aymanakum. In ka ɗauki a ibada, babu mafi girma irin sallah. A saban Allah babu mafi girma irin zinan, ka ɗauki shirka. Don haka Allah yake haɗa su waje ɗaya: wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wa la yaznun. To kuma sai rantsuwa ta zo a cikin irin jerin abubuwan da Allah ya ce a kiyaye su, yanda ya ɗauki sallah a matsayin jagorar ibada da bin Allah da samun kusanci da Allah, ya yi ishara zuwa ga kiyaye al'aura a matsayin zinan wacce take nisanta ba zuwa ga Allah. To rantsuwa ma sai aka ce wahfazu aymanakum, ku ringa kiyaye rantsuwar ku. Rantsuwa ta biyu ita ce al-yaminul laghaw, rantsuwar da ɗan adam idan ya yi ta kawai akan harshe ne, ba yaminul aqd ba ce ba, ba kulla ce a cikin zuciyarta ba. Alal misali, yanzu muna magana ce, Malam Abubakar, ina gajiya? Ba gajiya. Ya ka samu labarin Malam Alƙasim kuwa? Ce wallahi ban samu labarin sa. Za ka samu zuwa je kaza? Ce wallahi ban sani ba, zan je ko ba zan je ba. To irin wannan ta kan harshe ita ce al-yaminul laghawi, wanda Nana Aisha radiyallahu anha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama akan me ake nufi da yaminul laghawi, yace ita ce rantsuwar da kuke yi in kuna hirar ku kawai. Ka samu damar ɗauko kaza, ka ce wallahi ban samu damar ɗaukowa ba. Ka samu zuwa ɗaurin auren wani, wallahi ban samu damar zuwa Wannan wallahi din ai rantsuwa ce, amma ita ba ta da wani laifi.
ba. Na'am.
To akwai rantsuwa ta uku, ita ce al-yaminul kadhib. Dan adam ya rantse akan abin da shi ya san ƙarya yake.
Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ya san ƙarya yake. To malamai suka ce wannan saboda muninta, ko hukuncin kafara Allah bai ambata mata ba. Duk wanda ya shi da Allah. Shi sa kaga irin wannan rantsuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi cikin mu'amalolinmu, ya hana mu yinta, ya hana mu yin irin wannan rantsuwar ta ƙarya. A cikin kasuwanci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana kai rantsuwa akan kasuwancinka. Ce wallahi kaza na saro shi, to me buƙatar sai kai rantsuwa? Baka buƙatar wannan.
Kuɗin abuna kaza nake siyarwa. In za ka siya ka siya, in ba za ka siya ba Allah ya kawo ni, ban da buƙatar sai na maka rantsuwa. Rantsuwa lalata albarkar dukiya take da kasuwanci. To waɗannan su ne kashe-kashen rantsuwa da ake da su. To idan muka ɗauki waɗannan kashe-kashe, sai wata tambaya ta iya ratsuwa ƙarshen ta a ƙarƙashi: da wa ake rantsuwa?
To.
Kai ne ɗan jarida, ni kuma yanzu nan na yi, ba zan ce na yi kiɗa na na yarwa ba, a'a, na yi karatu na, na ja baki na na fassara.
Shi ne. Na lalle da wa ake rantsuwa in aka tashi za a yi rantsuwa?
To ka karɓi jan bakin kenan.
Na karɓa ke da yau.
To idan aka tashi za a yi rantsuwa, ana yin rantsuwa ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa a cikin hadisin Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu wa arda: man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantsuwa, ya rantsuwa da Allah ko kuma ya ja bakin sa ya shiru.
Ya shiru.
Wannan a haƙƙin ɗan adam kenan. Amma a haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ta'ala yana da damar da zai rantsuwa da kowa, da duk abin da ka sani na halitta, da yanayin gudanar da al'amura, da Allah yana da ikon da zai rantsuwa. Shi sa da muka ga Alƙur'ani cika yake da hikayo mana rantsa-rantsan Ubangiji mai girma ɗaukaka da abubuwa iri ɗaya. Ya yi rantsuwa da dare, wallaili iza yaghsha. Ya yi rantsuwa da rana, wa shamsi wa duhaha. Ya yi rantsuwa da lokacin hantsi, wa duha, wallaili iza saja.
Wal asr.
Wal asr. Ya yi rantsuwa da zamani. Ya yi rantsuwa da itacen bishiya, wa tini wa zaitun, da tin da zaitun ɗin duk itacen bishiya ne.
Itace.
Ya yi rantsuwa da dutse, wa turi sinin. Ya yi rantsuwa da garin Makka, la uqsimu bi hadhal balad wa hadhal balad al amin. Ya yi rantsuwa da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, la amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Allah yana da damar da zai rantsuwa da duk abin da ya ga dama. Halittarsa ce, gudanar da al'amuransa ne, duniyarsa ce, lahirarsa ce, aljannarsa ce, wutarsa ce, bayansa ne, duka Allah yana da damar da zai rantsuwa da su. Shi wannan a haƙƙin Ubangiji mai girma ɗaukaka daidai ne.
Don ya nuna muhimmancin waɗannan ababe kenan.
Na farko yana nuna muhimmancin waɗannan ababen. Sannan abu na biyu kuma yana nuna maka waɗannan ababen makhluqiyarsa ce. Ya rantse da su, wannan idafatu tashrifin ne, ya nuna girmansu da darajarsu da abin nan ɗinsa ne. Sannan kuma wannan yana nuna maka ƙasa suke da Ubangiji mai girma ɗaukaka. To amma kai idan ka tashi rantsuwa, da Ubangiji mai girma ɗaukaka kaɗai za ka yi rantsuwa.
Za ka yi rantsuwa.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana halifan falyahlif billah. Duk wanda zai rantsuwa ya rantsuwa da Allah. Haka za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi rantsuwarsa abin da yake yi kenan. Ya ce wa rabbil ka'aba, ina rantsuwa da ubangijin Ka'aba, Allah subhanahu wata'ala kenan. Ya ce wallazi ba'athani bil haqq, ina rantsuwa da ubangijin da ya aiko ni da gaskiya. Ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ina rantsuwa da wanda ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake hannunsa. Kaga duk wannan rantsuwa da Allah ne. Kai hatta iyalinsa sun tasirantu da wannan. Nana Aisha take cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ma'aikin Allah, ina ganewa in muna zaman lafiya da kai na gane, in mun dan samu matsala na bata maka rai ina ganewa a yanayin ka. Yace ya kike ganewa?
Yawwa.
Tace in ana zaman lafiya, in ka shigo gidan nan sai ka ringa yi min wani kira mai style, kana ya Aish. Amma duk ranar da na ka shigo kana ya Aisha, to na san da walakin zan gyara kuskure na kenan. Ta gaya masa haka, sai ce to ai ni ma ina gane in muna zaman lafiya da ke, in kuma na dan bata miki rai ina ganewa. Ta ce ya kake ganewa? Ya ce ta hanyar rantsuwarki. Ta ce in ana zaman lafiya ana nishaɗi, in kika tashi rantsuwa sai ki ce wallahi rabbu Muhammad Ina rantsuwa da Allah ubangijin Annabi Muhammad Kaga da Allah ta rantsuwa.
sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce amma in dai aka dan samu zaman yau da gobe na iyali, in kika tashi sai ki ce wallahi rabbul ka'aba.
ba daidai ba